Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda babu shakka a yanzu haka dai Gidan Sarauta ya yi mugun ɗaukan zafi, ko kuma dai in ce a shirye suke da su dawo da zafinsu, inda muke kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta. To mai sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, sai ka jira ka ji yadda za ta kaya a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda babu shakka a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da labarin wato Bintu, inda ta hanyar da za ta koma garinsu na Daɓai, a nan aka samu 'yan fashi suka sace Bintu, inda hankalin hakimin Daɓe ya yi matuƙar tashi, wato wanda kuka fi sani da Yarima mai wanda aka tuɓe shi a cikin gidan sarauta. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, sai ka bi mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta. Babu shakka a yanzu haka Bintu tana cikin wani hali, inda haka zalika hakimin Daɓe yana cikin wani hali, wato mijin Bintu, inda akan hanyarta ta komawa Daɓe, a nan aka samu 'yan fashi suka sace wato Bintu, inda babu shakka hankalin mijin Bintu ya yi matuƙar tashi, ya yi kuma matuƙar damuwa da halin da Bintu za ta shiga. Inda babu shiri ƙanwar Bintu ta kama hanya ta taho domin ta ji abubuwan da suke wakana a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, me kuke gani zai iya faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Labarina? Shin wannan sace Bintu da aka yi babu sa hannun Fa'iza a ciki, ko kuma dai akwai sa hannun Fa'iza a ciki? To dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayataccen sharhi, za ku ji yadda za ta kaya tsakanin Bintu da kuma Fa'iza da kuma hakimin Daɓe. To shin wane ne ya assasa wannan ta'asa da za a aikata wa Bintu? Shin ba ku da labari? Ba ku da labarin cewa duk abubuwan da suke faruwa da Bintu tana ɗaya daga cikin Fa'iza, da sa hannun Fa'iza abubuwan da suke faruwa da Bintu yake faruwa? Da babu shakka dai hakimin Daɓe ya yi matuƙar nuna damuwarsa da kuma rashin jin daɗinsa ga wannan abu da yake shirin faruwa a kan Bintu, inda a yanzu haka dai hakimin Daɓe a shirye yake da ya ba da rayuwarsa a kan wato matar tashi Bintu, wacce ya fi so ba fa Fa'iza ba. Da Fa'iza dai ta yi ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta koma gidan hakimin Daɓe, amma kuma hakan ya ci tura sabida halayenta marasa kyau. Babu shakka Fa'iza tana matuƙar son wato hakimin Daɓe, inda take ta burin ganin yadda za a yi ta koma gidanta, inda babu shakka ganin yadda Bintu ta kankane komai, kuma mijin Bintu ya nuna cewa ya fi damuwa da Bintu akan wato Fa'iza, yana ɗaya daga cikin dalilan da Fa'iza ya sa take musgunawa Bintu. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa.